To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Wasu 'yan cirani da suka tsira da ransu sun gaya wa BBC cewa wasu ɗaruruwan 'yan Afirka sun nutse a Bahar Rum bayan da jirgin ruwansu ya kife. Ƙungiyoyin miyagu a Iraki na ta hada da sassan jikin mutum ta bayan fage. Za mu ji labari mai sosa rai na wannan iyalin da lamarin ya shafa. Za mu kuma ga yadda fasahar zamani ke kawo sauyi sosai a makarantun ƙasar Malawi masu fama da cinkoso. 'Yanci rani kimanin 500 ake fargaba sun hallaka a Bahar Rum bayan da jirgin ruwansu mai cinkoso ya nutse a makon jiya. Hukumar 'yan gudun hijira ce ta bayyana hakan. To a yau BBC ta sadu da wasu 'yanci rani 41 da suka tsira, galibinsu maza daga gabacin Afirka. Sun bayyana irin tashin hankalin da suka gani a tekun. Ga rahoton Jimasali.
Waɗannan jiragen da ke ɗauke da 'yanci rani na kan hanyar su ce ta zuwa wani tudun mun tsira bayan da 'yanci ranin suka sha da ƙyar. Wani jirgin ruwa da ke jigilar kaya ne ya ceto su a tsakiyar Bahar Rum. Lokacin da masu tsaron gaɓar tekun Girka suka kawo su tashar ruwan garin Kalmata kenan. Mutanen wannan gari na Kalmata dai na maraba da masu yawon buɗe ido, sai dai kuma ba sa tausayawa waɗanda suka yada zango a garin bayan sun ratsa teku a yunkurin shiga Turai. Wasu da suka tsallaka rijiya da baya sun yi wa Allah godiya. Wannan ɗan yaro mai shekaru 3 na daga cikin waɗanda suka tsira. Da wuya a iya gane halin da suka shiga daga irin murmushin da yake yi. 'Yan sanda sun ɗan tsare su a wani filin ƙwallon ƙafa inda aka tantance su. Ba a jima da sako su ba kuma sun ba da labarin irin uƙubar da suka gamu da ita. Abdulkadir ya ce bayan sun tashi daga Libya sai wani mai fasakaurin jama'a ya ce da su su shiga wani jirgin ruwan, kuma nan da nan sai jirgin ya fara nutsewa.
At that moment, I saw a lot of friends and a lot of
A lokacin na ga mutane, abokaina da 'yan uwana suna cewar suna buƙatar taimako. Suna ihu suna neman a kai musu ɗauki, amma babu wani wanda ya je ya taimaka musu saboda kowa ta kansa yake.
Wanted to save his life only.
An ce ɗaruruwan mutane ne ruwa ya ci, amma dai babu tabbacin hakan saboda lamarin ya faru ne cikin dare. Waɗanda suke nan sun ce burinsu shine su dangana da Turai, amma dai yanzu ta kai suke ba ta kaya ba, saboda ba su ma san inda za su kwana ba idan dare ya yi.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. 'Yan sanda a Iraki sun ce sun damu game da bunƙasa cinikin bayan fage na wasu sassan jikin mutum a dukan faɗin ƙasar. Ƙungiyoyin miyagu na yi wa matalauta da kuma waɗanda ke cikin halin ƙaƙanikayi ta yin dala 10,000 akan duk wani sashen jikinsu da za su sayar. A yanzu Iraƙin ta zama cibiyar hada-hada sassan jikin mutum ba bisa ƙa'ida ba a yankin Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Wannan iyali na cikin halin ƙaƙanikayi. Matsanancin talaucin da suke fama da shi ya sa matar gidan Hussein ɗaukan wannan mataki domin ceto iyalinta.
هذا قرار بعد أخذته أني.
Na yanke shawarar sayar da ƙodata. Ba ni da halin ciyar da iyalina. Gara na sayar da ƙodar tawa kan a ce ne karuwanci ko kuma bara.
Hussein da mijinta sun tuntuɓi wani mai cinikin sassan jikin ɗan adam ba bisa ƙa'ida ba domin sayar mashi da ƙodarsu. Amma gwajin farko ya nuna cewar ba su da ƙoshin lafiyar da za a yi dashe da su. Har ma sun yi tunanin sayar da ƙodar ɗansu. A ƙarshe dai ba su iya sayar da ƙodar ɗan nasu ba, amma tunanin hakan ya so musu rai matuƙa. Likitoci dai sun amsa cewa ana da shan sassan jikin da ake sayarwa ba bisa ƙa'ida ba a asibiti irin wannan. Doka dai ta amince ka bayar da wani sashe na jikinka ga wani ɗan uwanka, amma masu fataucin sassan jikin ɗan adam suna amfani da takardun jabu don nuna cewa mai saye da mai sayarwa 'yan uwan juna ne.
Babu wata doka a duniya da ke ɗaura laifi akan likita a game da wannan batu. Hakika a wasu lokuta muna da shakku, amma hakan bai isa ya sa mu dakatar da tiyatar ba, saboda marasa lafiya za su yi ta mutuwa.
Haramtaccen cinikin sassan jikin ɗan adam dai wata alama ce ta ƙaruwar talauci a tsakanin miliyoyin 'yan Iraki. 'Yan ƙasar da dama dai ba su da wani zaɓi, illa su sayar da ƙodarsu ba bisa ƙa'ida ba.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. A Zambia an ƙone akalla mutane biyu kurmus yayin da masu tarzoma ke kai hari akan shaguna mallaka 'yan ƙasar Rwanda.
Tashin hankalin ya ɓarke ne bayan an zargi 'yan ƙasashen waje da kashe mutane don yin tsahi, duk da cewa ba a tabbatar da hakan ba. Jiya an kama mutane fiye da 250 akan tashin hankalin. Wata kotu ta goyi bayan karar da Anders Breivik, mutumin nan da ya aikata kisan ƙari dangi a Norway, ya ɗaukaka. In ji shi, wasu matakan da aka ɗauka a ci gaba da tsare shi na wulaƙanci ne a matsayinsa na ɗan adam. Mr. Breivik, wanda mai tsatsauran ra'ayin 'yan mazan jiya ne, ya hallaka mutane 77 a wani harin bindiga da bam a shekara ta 2011. Gwamnatin India ta ce hwari ya shahi wajejen rubu'in jama'a ƙasar. An kai ruwan sha ta jirgin ƙasa a Maharashtra, ɗaya daga cikin jihohin da lamarin ya shafa. Farin ya yi ƙamari ne saboda an kwashe shekaru 2 ba a yi isasshen ruwan sama ba, sannan ga tsananin zahin da ba a saba ji ba, wanda rahotanni suka ce ya janyo hallakar jama'a. Makarantu a Malawi na cikin tsaka mai wuya. A lokuta da dama za ka ga yara 80 zuwa 90 a aji guda, wanda hakan zai sa da wuya malamai su iya tantance irin ci gaban da suka samu. To amma a yanzu an soma amfani da manhajoji wajen taimakawa yaran a karatunsu. BBC ta je wata makaranta mai ɗalibai 9,000 don ganin yadda shirin ke aiki. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Wannan malamar tana da hazaƙa, tana da fara'a kuma tana jin daɗin aikinta. Duk da cewa lissafi take koyarwa, amma ta san yadda za ta sa yara mai da hankali akan darasin. Sai dai babu yadda za ta sa ido akan ƙoƙarin yaran cikin sauƙi. Ɗaliban suna da yawa sosai, don haka wasu darussan ma a waje ake yin su. Idan an yi ruwa, to karatun ya tsaya kenan. Bayan wannan ajin tana da wani darasin kuma, ajin da ake da ɗalibai 80. A 'yan kwanakin nan wasu sabbin ajujuwa sun soma ɓulla a ƙasar. Wata ƙungiyar Burtaniya mai zaman kanta da ake kira VSO na aiki a makarantu 68 wajen koyar da lissafi, Turanci da harshen ƙasar Chichewa ga yara 'yan ƙasa da shekaru 5. A karon farko yanzu malaman za su iya sa ido akan ƙwazon ɗalibansu. Nazarin farko da wasu jami'o'i masu zaman kansu suka yi akan wannan sabon salon ba da darasin ya nuna cewa yana aiki sosai. Wannan shirin na gwamnatin Birtaniya yana so ne yara 20,000 su iya karatu a cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan wata na'ura ce da ke taimakawa wajen ba da darasi. Ita ce irinta ta farko a ƙasar da ke aiki da hasken rana. Dukkan makarantu a yankin yanzu na buƙatar irin wannan na'urar saboda ƙarancin wutar lantarki. Da wannan sabuwar na'urar dai aiki ba zai tsaya ba ko da an ɗauke wuta.
To a ɓangaren wasanni, ministan wasannin Najeriya ya kafa wani kwamitin sasantawa domin gano bakin zaren rikicin da ya dabaibaye hukumar ƙwallon ƙafa ta NFF. Ibrahim Galadima, wanda ya taɓa shugabantar NFF ɗin, shine zai jagoranci sabon kwamitin. Rikici akan shugabancin hukumar tsakanin Chris Giwa da Amaju Pinnick shine a saman ajandar kwamitin. A gasar ƙwallon ƙafa Ingila ta Premier League kuma yanzu haka ana karawa uku. 'Yan wasan Liverpool a ƙarƙashin manaja Jurgen Klopp suna karɓar bakuncin Everton a wasan derby. Man U na karawa da Crystal Palace, sannan Watford kuma ta je West Ham. A yanzu Liverpool na da ci 2, Everton na nema. Manchester United na da ci 1, Crystal Palace na nema. Sannan West Ham na da ci 3, Watford na da ci 1. Daga ƙarshe kuma, wasu masu aikin ceto sun kuɓutar da wasu dabbobin ruwa da ake kira whales waɗanda ƙanƙara ta yi wa tarko a gaɓar ruwan Rasha ta gabas. Ƙwararrun sun yi amfani da igiyoyi da kuma sanduna wajen samawa dabbobin mahita. Uku daga cikinsu ma sai da suka shiga ruwan mai tsananin sanyi don taimakawa. Sun samu sun ceto uku daga cikin dabbobin, kuma suka ce suna fatan ita ma ta hudun za ta kuɓuta. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.